Yanzu fa na jawo aya, la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi. An gaya wa Abubakar da Umar mu 'yan iska, 'yan ƙarshen zamani. Ku yi afuwa, ni in ina faɗar annabi, wallahi tallahi, na rantse da zatin Allah, ba alfahari ba, yadda na tsaya a nan a tsaye, wallahi sai na kai gobe iwar haka, duk kissar da na wuce ta ba zan dawo ta akan manzon Allah ba. Ba alfahari ba, in na gaya miki wata kalmar akan annabi, wallahi ba za ki ƙara jin ta ba. Allah ya ba mu annabi alaihi salatu wassalam. Iyayenmu da malamanmu sun buɗe ƙirjinmu sun gaya mana annabi, amma an zo ana faɗar annabi, an tsaya ana gaishe-gaishe, ana surutu, ana duk abin da bai kamata ba. An gane ai. To wannan shine a taƙaice. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. Gashi lokaci daman ya ja, yamma ta ƙure, magariba ta kawo kai. Dan abin da ya rage mu ƙarasa bai fi na minti 5 zuwa 10 ba. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Wannan ta sa a sai da Khadija, bayan mala'ika Jibril ya ɗaga ya tafi, sai ga a sai da Khadija ta fito da wannan tabarma ta windiya. Tana fitowa sai ta ga annabi a tsaye, sai ta ga wannan mayafan annabi ya jibge su waje ɗaya. Sai ta kalli annabi, sai ta ga yanayin jikinsa ya canza. Sai ta ce, ya mijina, ya na ga ka tashi tsaye ka zube mayafan? Sai ya ce, ƙwarai da gaske. Sai a sai da Khadija ta yi haka, ta yi haka. Annabi ya ce, me kike nema? Sai ta ce, ruwan da na zuba maka anan. Annabi sai ya ce, ai ya shige cikin jikina tun daga wannan lokacin. Lokacin sanyi annabi baya jin sanyi, lokacin zafi annabi baya jin zafi. Sabanin mu, lokacin sanyi sai ka nemo rigar sanyi, ka sa mayafi, ka rufa ka, amma ban da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai Khadija ta ce, to ya ma'aikin Allah, wannan mala'ikan me ya ce ma? Sai ya ce, ya ayyuhal muddassir, ya kai mai lulluɓa da bargo, ka tashi, fa anzir, kai wa'azi. To yanzu annabi ya zama manzan Allah, zai iya kiran kowa da kowa. Sai annabi ya ce, to ya Khadija, ya kike ganin za a yi? Sai ta ce, to ya mijina, ai ina ganin kira za a fara. Sai annabi ya ce, to wa kike ganin ya kamata a fara kira? Sai ta ce, ka je ka nemi Abu Sufyan, sarkin Makka. Sai annabi ya ce, a'a, wannan sarki ne, za a yi gwagwarmaya da shi, ba zai ajiye sarautarsa ya zo a kafa la ilaha illallah da shi ba. To ka je wajen Abu Jahal. Annabi ya ce, wannan fitinanne ne, ɗan iska ne. Sai ta ce, to yaya? A ga ɗan Abdul Ka'abati, ka je wajen mana. Sai annabi ya ce, kin ga abokina ne, yana zuwa wajensa, yana zuwa wajena. To yanzu mu kwana a nan, mu koma wajen Abdul Ka'abati. Abdul Ka'abati ɗan kasuwa ne na Makka, Allah ya ba shi kuɗi. A ƙarƙashinsa akwai Usman bin Affan, akwai Sa'ad, akwai Sa'id, akwai Zubairu, akwai Dalhatu, akwai Abdurrahman bin Auf. Wata rana Ababakar ya je kasuwar Sham, yana kasuwar Sham, a gidansa na kasuwar Sham, sai ya yi mafarki an ɗauko shi daga cikin gidan, an kawo shi ƙofar gida, an ɗauke shi an ɗora shi akan dutse. Wata tun daga sama ta ya zo ya dira a nan ƙirjinsa. Abubakar sai ya ɗauke shi sai ya ajiye shi, ya ƙara sama ya dawo ƙirjinsa, ya ɗauka ya ajiye. Sai da aka yi haka sau uku, ya tara masu fassara mafarki, ya ce, ku bani labari. Suka ce, to kaga mu ba mu da littafi, ba mu da annabi, mu jahilai ne. Ka je wajen Yahudawa, su suke da ilimi, su fassara ma. Abubakar sai ya je wajen Rahibu Bahira, ya ba shi labari. Sai ya ce, to na san fassarar mafarkinka, amma ba zan baka amsa ba sai ka bani dinariya 10. Abubakar ya kwance mayafinsa, ya kirgo dinariya 10, ya ba wa Rahibu Bahira. Sai ya ce, to kaga wata na farko annabi ne za a aiko, wata na biyu kai ne na biyan addini, wata na uku duk inda aka kafa addini aka faɗa annabin, kai ma sai an faɗe ka. Yanzu gashi ana faɗar annabi, ana faɗar Abubakar. Wannan ta sa Abubakar ya dawo gida, sai ya ɗauki al'ada, sai ya ɗauki buzu, sai ya shimfiɗa a ƙofar gidansa, sai ya zauna yana jira ya ga wane ne annabin nan ya imani da shi. Ran nan Abubakar yana zaune, ga Asma'u yarsa a damansa a zaune, sai ga annabi ya taho. Abubakar yana zaune ce, kai, ina ma a ce ɗan gidan Abdullahi ya zama shine annabin nan, ga gaskiya, ga amana, ga mutunci, ga cika alkawari, ga zumunci, ga adalci. Aiko annabi yana zuwa ya ce, ya Abdul Ka'abati, me ka sani dangane da ni? Abubakar Abdul Ka'abati ya ce, na san ka kai mai gaskiya ne. Annabi ya ce, tsaya nan, to ubangijin Ka'aba ya aiko ne. Ya ce, sadakata, na gaskata. Ya ake karɓar addini? Annabi ya bashi addini. A taƙaice magariba ta yi. Bayan ya bashi addini, annabi ya ce, to na baka dama, duk wanda ka ga dama, ‘'ya'yanka, abokanka, iyayenka, matanka, ka ba su addini. Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, kuɗi zai taimaka wajen kira? Annabi ya ce eh. Abubakar ya shiga gida ya ci ko buhu na algarara da dinariya, ya ce, ya ma'aikin Allah, ga wannan, a je duk wanda bai da abincin da zai ci na kwana ɗaya a bashi na wata ɗaya, wanda bai da na wata ɗaya a bashi na shekara ɗaya. Amma abin da ake so, su dasa la ilaha illallahu a ƙirjinsu. Ran da duk ka fito ka ce kowa ya fito, a ga ta nan an ɓarko, ta nan, ta nan, ta nan, ta nan ana fitowa. Ai annabi yana zuwa gida ya ce, Khadija, Abubakar ya bada kuɗi. Ta ce, au, kuɗi za su taimaka, zo ka gani. Sai ta buɗe wani ɗaki, tun da annabi yake da Khadija bai taɓa shiga ɗakin ba. Yana shiga sai ya ga tukwane ne na ƙasa, tsibi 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 tsibi, an cika su da dinariya. Ta ce, to kaga wannan tawaci, in ana buƙatar kuɗi ba sai ka tambaye ni ba, kawai ka zo ka danƙa a je a yi uzuri. Ai Abubakar yana zaune sai ga waɗannan yaransa su Usman sun dawo, suka ce, ya mai gida, tun da muke kasuwanci ba mu taɓa cin riba ba irin wannan. Ya ce, ku dakata, ne na fi cin riba. Suka ce, ka je kasuwa? Ya ce a'a. To ka kasa kaya a gida? Ya ce a'a. To ya wanda bai kasuwanci ba zai fi wanda ya kasuwanci cin riba? Ya ce, ƙwarai, ni ina da imani. Suka ce, me imani? Ya ce, kun san ɗan gidan Abdullahi? Suka ce eh. Wane ne? Suka ce Muhammad. Ya ce, to ya zama Rasulallahi, yanzu na yi imani da shi. Suka ce, to mai gida, mu ma mun yi imani, a zo a raba dukiya. Ya ce a'a, ku je, duk wanda ya yi min ciniki, abin da ya yi da ribar da uwan na ban mas, amma ku imani. Suka ce mun yi imani. Ya ce, ku zo mu je in kai ku wajen manzon Allah. Ai yana ɗauko su sai ga ƙwanƙwasa ƙofa gidan annabi. Annabi yana buɗewa sai ga Abubakar da Usmanu da Sa'adu da Sa'idu da Ɗalhatu da Zubairu bin Awwam da Sa'id da Abdurrahman bin Aufin. Ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan sun yi imani, na zo ka jaddada musu. Annabi ya ce, kai Abubakar, akwai himma, har ka fara kira? Ya ce na fara kira. Annabi ya ƙara jaddada musu kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. To a nan za mu kwana saboda ana ta kiran magariba. Allah ka ba mu annabi, Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka maimaita mana, Allah ka sa duk inda muka shiga muka fita in an gan mu a tuna da manzon Allah. Allah ka yi mana tukuici da aljannarka, Allah ka ba mu manzon Allah, Allah ya maimaita mana. Waɗanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka sa an dinga kenan, Allah ka sa an dinga, Allah ka saukar da arziki da yalwa da tsaro a wannan gida. Allah ka ba mu annabi. Da wannan kalmomi nake cewa quli qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.